To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wani abun da Kashim yawa Ma'u a cikin fim ɗin Garwashi. Hakan ne isa ta tabbatar da lallai Kashim mai son ta ne, sannan kuma mai ƙaunar ta ne nan. Bisa yadda ya zama jirgi kuma ya zama zaki a gaban 'yan daba. Ku tsaya ku kalli abubuwan da Kashim yawa Asama'u, wato ko Ma'u ta cikin fim ɗin Garwashi, bisa yadda ya sadaukar da rayuwarsa akan ƙwato ta daga hannun 'yan daba. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers dan Allah, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wani abubuwa da Kashim yawa Asama'u, wato ko Ma'u ta fim ɗin Garwashi, ta nuna tabbas gaskiya ta tabbatar da Kashim mai son ta ne, sannan kuma Kashim mai ƙaunarta ne, bisa yadda isa sadaukar da ransa kuma ibada jininsa a kanta. Hakan ne isa yi musu barazana kuma yi musu jan kunne, ya ce duk wanda ya ƙara sake ya ƙara shigo wannan layin, to fa zai tsinci talatarsa a Laraba, wato zai kashe su. Abubuwan da Kashim ya faɗa wa 'yan daba kenan. 'Yan daban da suke ji da kansu, hakan ne isa wasu daga cikinsu suka nuna rashin kunyarsu, wasu kuma suka ce za su tsallaka, amma shugaban nasu ya hana su tsallakawa saboda sun san Kashim kuma sun san wane ne Kashim. Ta yi farin ciki sosai kuma ta yi godiya bisa yadda ta samu kwana 2 a hannun 'yan daba da suka riƙe ta, bisa yadda suke so su aura mata mai gidansu. Akan ta ƙi amincewa da ƙudurinsu kuma ta ƙi karɓar uzurinsu, shi yasa suka mata wannan ɗanye-ɗanyen aikin. Dalilin da yasa shi kuma kawai Kashim ya zo wucewa, kawai sai ji magana a cikin kango sama-sama. Leƙawarsa kuma sai gama wuce kuma Ma'u ma an daɗe ana neman ta, babu ita kuma babu labarinta. Hakan ne yasa wasu daga ciki ma'aikata sun tafi neman Asama'u, wato Ma'u, don su samo ta, amma haka ba ta samu ta cimma ruwa ba. Amma Kashim ya samu nasara, ya ƙwato ta kuma ya cece ta a hannunsu. Wannan shi ake kira da wasa farin girki, bisa yadda shugaban 'yan bindiga a shugaban 'yan daban ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Kashim kuma game da Ma'u. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin ɗan daban, abin da ya faɗa wa Ma'u kuma shi ma ya faɗa wa Kashim ɗin, bisa yadda ishe ya shiga musu hanci da ƙudundune. Uban daban ya fito ya faɗa wa Kashim wata magana, ya ce wannan faɗan ba nasa bane ba, sannan wannan rigima ba tasa bace. Ya ce abin da yake son sarshi kuma abin da yake so Sara Kashim, idan iya so ya ci gaba da numfashi, to ya zare hannunsa daga wannan case ɗin, saboda wannan case ɗin ba nasa bane. Abubuwan da shugaban 'yan daban ya faɗa wa Kashim kenan. Buɗe bakin Kashim ya masa tsawa, ya buga kafarsa da ƙasa, ya ce masa, "Kai, ka san me kake faɗa kuma ka san a gaban wa kake magana." Ya ce kana magana ne a gaban Kashim, kuma Kashim gwarzo ne, sannan kuma Kashim jarumi ne kuma ingantaccen namiji. Abubuwan da Kashim ya faɗa wa uban 'yan daban kenan. Yace to tunda baka ji bari ba, to fa zaka ji hoho. Abin da ya faɗa wa Kashim kenan. Shi kuma Kashim abin ka da babu tsoro a zuciyarsa, babu tsoro, babu tsoratarwa, sai ke ce masa yaushe zai gani, yanzu zai gani ko kuma sai gobe? Ya ce shi ya fi so ya gani yanzu, ba ma sai an jima ba kuma ba ma sai gobe ba. Abin da ya Kashim ya faɗa wa shugaban 'yan daba kenan. Shugaban 'yan daba ya ce shi tun da yake haɗuwa da janyoyi, ya ce bai taɓa haɗuwa da Kashim ba, kuma bai taɓa ganin gwarzo irin Kashim ba. Har yake cewa ko wani fim ɗin an faɗa maka fim ɗin labari ne da kake zarra nan ma.